Da labarkanmu da dawowa daga sashen talla, masu sauraro.
To, in aka duba yadda concept na tsarin yadda suke a da, yanzu idan kika ɗauko ƙasashe guda biyu da muke kafa hujja da su, Birtaniya tana da parliamentary system of government, tsari irin na parliamentary wanda ake da prime minister. Suna da jam'iyyu Conservative da Labour Party, kuma lokuta da yawa akan sami alternation of power, abinda ake nufi da yadda mulki yake juyawa daga dama zuwa hagu. Kuma su 'yan ƙasa su suke kallon ya za a isa sauya gwamnati daga jam'iyya zuwa jam'iyya. Sannan su kuma ƙwazon shugabanni da actors in cikin siyasa suke auna a sikelin awo. Duk inda suka ga cewa ga abin inda ya karkata, ga irin yadda suke so gwamnatin ta karkata, haka suke. Shi yasa babu wata jam'iyya, ko da a su waɗannan ƙasashen manya, da wata jam'iyya duk girman ikonta da buwayarta za ta bugi ƙirji ta ce yau ni zan riƙe ragamar mulkar ƙasar Birtaniya har sai Mahdi ya bayyana. Babu wannan. Haka a America, idan kika duba jam'iyyar Republican da jam'iyyar Democrat, su ma ana samun sauyi na wannan iko nasu. Yau gobe a ce yau a ce Republican na mulki shekaru 8, wani lokaci shekaru 4, Democrat karɓa shekaru 4, wani lokaci shekaru 8. Dan tun lokacin da aka fara demokradiyya a Amurka din, tun shekara ta 1888 aka ɗauko wannan tsari, tun daga George Washington, tun daga shugabannin har na 47, shi Donald Trump ɗin. Haka trend ɗin yake tafiya, haka tsarin yake tafiya. To, sannan kuma a ce ga wata ƙasa a ɗauke ta a one party state, ƙasar da wata jam'iyya ita kaɗai take da gwamnati ko ita take kafa gwamnati, wannan ba demokradiyya ba ce ba. Dan dole akwai freedom of choice, akwai wannan tsari na yanci da al'ummar ƙasa wanda constitution na ƙasa, tsarin mulki na ƙasa ya ba su irin wannan damar su gwada sa'a su. To, kin ga yanzu idan wasu sun fito sun ce suna so su kafa jam'iyya, bai zama laifi ba, mutukar an ɗora abun a doron yadda ka'ida kafa jam'iyya take, tunda ba subverting ɗin constitution aka yi ba, ba wai keta haddin tsarin mulki aka yi ba, a tsarin aka bi shi yadda tsarin yake a ƙasa. Kuma in sun yi tunani, ai al'umma su ne waɗanda za su tantance makomar duk wata jam'iyya. In ka kafa jam'iyya, ka kafa ta akan foundation na tubalin toka, ruwa ne zai zuba akan tokar, tokar ta baje, kai kuma kai aikin banza daga ƙarshe. In kuma ka kafa jam'iyyarka akan tubali ingantacce mai nagarta, mai ƙwarin gaske da wuyar fashewa, to kuma kai ne zaka cin ribar abin da ka aikata. Illa iyaka, ai babu laifi don wata jam'iyya, ko shi Tinubu a kwanakin baya da ake raɗe raɗin za a mai da Najeriya one party state, ya karyata, ya ce babu wata su da wata niyya, amma duk wanda yake ra'ayin ya shigo jam'iyyarsu, ƙofar sa abu da take. Ai mun tattauna a cikin shirin da muka gabata a 'yan satuttukan ba. To, don haka, tun da haka ne, ashe bai zama laifi ba ai floating din political parties.
Yanzu ita hukumar zaɓe INEC ta ayyana cewar alal akalla yanzu akwai jadawali na adadin jam'iyyu da aka gabatar mata da takardar buƙatar tsayawa takara, eh, kafa jam'iyyu Sun kai 110.
Kafa jam'iyya. Eh, to kin ga na
110 abu ne wanda yake da yawa in aka kwatanta da kuma abin da ake da shi a baya.
Eh, abinda za su kalla ko su INEC ɗin, ai suna da criteria.
Akwai criteria.
Suna da, ba wai kawai dan ka zo ka ce a maka party registration, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ce kawai a tunda ana demokradiyya kowa yana da freedom of choice, kana da yanci. A ba haka ba ne ba, ai akwai ka'idoji. Ko su manyan ƙasashen da muke magana, akwai ƙananan jam'iyyu, akwai ma yan independent. An ga irin rawar da suka taka a lokuta da yawa. Ko lokacin da Ross Perot a America ya fito da Independent Party ɗinsa, New York Times ta yi masa tambaya, ta ce ba ka yi la'akari da girman jam'iyyun America guda biyu ba tun lokacin da aka fara demokradiyya, tun daga gwamnatin George Washington zuwa lokacin da kai Ross Perot ka fito a matsayin mai neman independent? Ba ka ganin ƙarfin jam'iyyun nan guda biyu sun kai jallin da babu wata jam'iyya da yadda ta kai da muradin kafa kanta a cikin ƙasa za ta iya gwagwagwa da haɗa kafaɗa da waɗannan manyan jam'iyyu? Perot ya ce demokradiyya ai ita ɗin kenan. Ya ce ko ya ce yanzu gashi na fito, duniya ta san nima na hau kan faifan da zan iya yin tafiya. Ya ce ko ni na sani yana da wahalar gaske in kalubalanci wannan ƙarfin da jam'iyyun nan guda biyu suka yi, na Republican da Democrat da America. Ni kaina na san tafiyar dogon hawan dogon tsauni ne, amma ko ba komai na saka hatimin tafiyata a matsayin ina da yancin da zan nuna cewa ina da abin da zan ba al'umma, da kuma convincing din Americans, wajen gamsar da su cewa ina da abin da zan iya ba su, ko da ba su bani abin da nake so su bani ba.
To su ma a matakai irin wannan aikin ga nan, ita INEC ita ce regulatory body, ita ce wadda za ta kalli tsarin da yadda za ta bullo da manufofin da za ta iya tsabtace irin wannan tafiya. Ba wai kowa in ya fito ce wai zai kafa jam'iyya a ce shikenan constitution na ƙasa demokradiyya ce. A akwai ka'idoji, akwai benchmark. Ka kai ruwan ya kai yadda ka'idojin INEC, dan ba za ka iya kafa jam'iyya ka zo kai rajin kafa ta a ƙasa ba baka da registration a INEC, tunda komai yana da ka'ida, ai tsari ne, kuma dole ne akwai requirements, akwai abin da ake buƙata. Da haka za mu sanya idanu ga duk wanda ya bullo da jam'iyya da wanda yake so ya yi haɗin gwiwa gamin gambiza ne. Dole ne, tunda mun san sai da hasalewa ta ita hukumar zaɓe mai zaman kanta, mu zama 'yan kallo mu ga irin yadda ita hukumar zaɓe za ta gudanar da aikinta. Kuma tunda aka ce mata independent ɗin ita ma, ya kasance ta yi amfani da 'yancinta, kuma kar ta ba da buɗe ƙofar da za a kalle ta a matsayin an yi amfani da executive fiat, an yi amfani da ƙarfi na ɓangaren zartarwa a nemi ita INEC ɗin ta yi abin da ake so. A'a, tunda ta zama independent, let it be independent, ya zamanto cewa tana da yancin kanta na yin abin da ya kamata ta yi. To mu yan kallo da yan Najeriya waɗanda muke kallon yadda ruwan yake gudana kuma sai mu ga irin yadda za su gudanar da ayyukansu.
Ɗaya daga cikin ƙalubalen da ake ganin cewar yanzu zai zama kamar tasgaro ga wasu daga cikin masu buƙatar a yi musu rijistar jam'iyyun nasu shine cewar an samu maimai na suna, kamanceceniya na suna, wasu kamanceceniya na hoto, hoton jam'iyya.
A cikin ga Duplication.
Yanzu kamar misali, All Democratic Alliance, wata ƙungiya da ta taso, ADA, take neman zamtowa wani coalition, wata haɗaka mai ƙarfi domin ƙalubalantar jam'iyya mai mulki, ta gamu da tasgaro domin sunanta ya yi daidai da na wata ƙungiya ita ma da ta gabatar da sunanta.
ADA
Ita kuma kaji sunanta Advanced Democratic Alliance, waccan All Democratic Alliance.
Eh, akwai kamanni.
Wannan kuma Advanced Democratic Alliance.
DADA ɗin ne.
ADA, waccan ma ADA.
Eh, to kin ga akwai dabke a ciki, duplication.
To ƙarin wani abin la'akari da shi shine cewa ita All Democratic Alliance, ADA, ta so Malam Nasir El-Rufa'i da su tsohon shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, ta gabatar da bukatarta ga INEC a matsayin mai shigar da takardarta ta 109 a cikin Jerin waɗanda suka shigar da bukatunsu.
a cikin jerin waɗanda suka shiga.
Ita kuma waccan Advanced Democratic Alliance ta shigar da tata buƙatar a matsayin ta na mai buƙata ta 110. Ba mu san wani siddabar INEC za ta yi amfani da shi ba wajen Yi musu rijista, ta ba wata ko ta haƙurƙurtar da wata.
yi musu rijista.
Ba mu sani ba.
Eh, to kuma
To kuma bayan nan kuma mawa can kuma sai aka gano cewar a to ai ba ADA ce kaɗai take da wannan, take fuskantar wannan ƙalubale ba. All Progressives Congress, jam'iyyar APC mai mulki, ita ma tana fuskantar nata ƙalubale.
APC. Ta wani ɓangare?
To, domin ita ma ta sami kishiya. Wata ƙungiya ita ma ta gabatar da buƙatar a yi mata rijista, kuma sunanta kwatankwacin irin na APC din ne. Ita kuma sunanta All Patriotic Citizens. Ga All Progressives, ga kuma All Patriotic Citizens, ita ma
APC. Dama kuma APC din ita mai All Progressive Citizens ɗin tana nan dama.
Ita ma yanzu dai ta gabatar da- Take neman rijista.
Tana neman registration ɗin? To amma ni abin da ya bani mamaki, ban sani ba wani irin kallo su waɗanda suke neman registration ɗin da ba su tsaya sun kalli jerin jam'iyyun ba da irin alphabetical order ɗin da suke tafiya da shi, har ma suka kai ga wannan matsayin da suke.
Wataƙila ko hanzari suke, amma wani abu daban. Ana ganin cewar da walakin gora a miya wannan 'yar gwaran da ake neman haɗawa INEC.
Eh, to amma
Domin abin da ya sa wasu suna ganin cewar ai ADA ta gabatar da sunanta All Democratic Alliance, da kuma ita ɗayar ta biyan, bari in gano sunanta, ya salam.
Ta sa Atiku. Democratic
All Democratic Alliance ta su Atiku. Ita kuma wannan ta biyun Advance
Democratic Alliance.
Advance Democratic Alliance.
No.
Ga kuma APC.
Ita kuma Advanced Democratic Alliance ta suwa ce?
Ito ban san ko ta suwa ce ba tukuna.
Ita kuma wacce mai kama da jam'iyya mai mulki, ita kuma ta suwa ce?
Ita ma ban san ko ta suwa ce ba.
To
amma dai ana tunanin cewar da jam'iyya mai mulki da ɓangaren hamayya suna nema su kawo wa kansu kiki kaka a cikin wannan tafiyar. Kuma in suka yi haka, ba kowa za su sanya a cikin ruɗu ba, ko ma mecece aniyarsu. Talaka ɗan Najeriya dai shine za a kuma sawa lissafin sai sake rikicewa.
Shi mai jefa ƙuri'a.
Shi mai jefa ƙuri'a kenan.
Ita wannan, tunda ni abin da nake kallo ba wani jigsaw puzzle bane, ba wani abu bane wanda ya zamu kalle shi a matsayin damuwa. Idan dai INEC za ta tsaya akan mandate ɗinta na ikonta na aiki, ita ce za ta ce wannan su sauka, wannan su canja, wannan INEC ɗin bana jin ai in dai ana so a kautar da dukkan wani rashin jin daɗi, ai ita ce wadda za ta iya shiga tsakani ta kuma yi stamping ɗin ikonta, ta buga hatiminta, kuma dole ne kowa ya bi, da jam'iyya mai mulkin da jam'iyyar da bata mulkin da opposition ɗin. Magana batun suna abu ne wanda za a iya sorting out. Shikenan, jam'iyya kaza muka yi wa rijista, jam'iyya kaza, dan ba za mu yadda mu yi wa jam'iyyu masu sunaye iri ɗaya rijista ba. Dole ne a ɗauki ɗaya a ciki, dole ne. Sai dai kawai idan su waɗanda suke gani, tunda ba wai sunan jam'iyyar bane ba, a'a, gundarin caliber ɗin mutanen da za su yi floating ɗin political party ɗin jam'iyyar shi ne za a kalla. Suna in ka fito da sunanka ka ce all kaza, all kaza, all kaza, wannan wani abu ne da ba mutane su ne deciders. Saboda haka
To mutanen da za su yi alƙalanci yanzu an zo musu da wurwura. Da wanne shi ɗan dangwala zai ji?
Eh, to shine na ce in dai ba da gangan, in dai ba da rikicin gangan ɗin bane ba, ita INEC ita take da ikon da za ta kawo ƙarshen duk wani kace na ce a cikin wannan abu.
Da zafin abin da ya dame
Babu wanda zai iya an ba ita ba.
To Allah ya kyauta. Mita 93.1, a gurguje bari mu tsallaka mu tafi ƙetare.